أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Kuma muna roƙon Allah da dukkanin wannan ibadunmu na wannan wata mai albarka, Allah Ubangiji ka karɓa mana, kuma ka sanya mu a cikin wadanda za a 'yanta a cikin wannan watan mai albarka, dan alfarman Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin buɗi na ƙofofin arziki, sirrin samun farin jini da samun alkhairai cikin yardan Allah. Wannan sirrin mun ba da shi ne domin halin da mutane suke ciki. Insha Allahu, idan ka aikata wannan sirrin ko kin aikata wannan sirrin, Allah Ubangiji zai buɗe maka ƙofofi na arziki na samun manya-manyan alkhairai daga ko'ina cikin yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke sha'awar karatun falaki, ga dama ya samu, insha Allahu za mu ƙara ɗiba sababbin ɗalibai cikin yardan Allah. Kuma za a fara masu ilimin falaki daga farko, wato daga Astro 1 zuwa Astro 6. Ilimin falaki na farko kenan zuwa na shida. Da yardan Allah, abin da za mu koyarwa a cikin wannan karatun shine dukkanin abin da wannan ilimin ya kumsa, kuma da amfanin wannan ilimin da yardan Allah. Idan ka ga kana da sha'awa, za ka iya tuntuɓar mu a kan wannan namba da kuke ganin nan, ko a tura mana sako a kan wannan WhatsApp number don neman ƙarin bayani. Wannan karatun zai fara ne 17 ga watan Afrilu, wato watan 4 kenan. Allah Ubangiji ya kai mu lafiya, ya nuna mana lokacin, kuma ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun ganyen farin bi rana, ganyen farin bi rana. Kuma sai a sami fure tumfafiya, fure tumfafiya, kuma da farin goro, farin goro guda uku. Wannan abubuwa guda uku ɗin ake samu, sai a shanya su bushe. Idan suka bushe, za ka iya shanya a cikin rana. Za ka iya shanya a rana. Idan suka bushe, sai a dake su, sai a dake su sosai. Ana dake su, ana tankaɗe har sai ya zama gari. Sannan sai ka sami ruwan rijiya wanda yake cikin kasuwa, ruwan rijiya wanda yake cikin kasuwa. Sannan sai ka rubuta, bayan idan ka sami wannan ruwan, sai ka haɗa na wannan ruwan. Kullum sai a dinga rubuta Alam Nashrah, wato Suratun Shirah kenan, Alam Nashrah laka sadrak, zuwa ƙarshen suran, ana rubuta kafa tara. Idan aka rubuta wannan Alam Nashrah kafa tara, Sai ka wanke shi da wannan ruwan rijiya na kasuwa wanda ka tanada. Sai ka diba a ciki, sai ka wanke wannan rubutun da shi, sannan sai ka zuba wannan garin a ciki. Sai ka yi addu'a, sai ka sha. Amma yana da kyau bayan idan ka sha ruwa, kafin a ce ka ci abinci, bayan idan aka buɗe baki, aka sha ruwa, ka yi sallar magriba, sai ka yi amfani da wannan rubutun kafin ka ci abinci. Insha Allahu, ana yin haka ne kullum, ana rubuta wannan Alam Nashran, ana sha har tsawon kwana 9 da yardan Allah. Insha Allahu, idan kana yin wannan sirrin, duk abin da za ka yi wannan azumi kuma da abin da za ka yi sallah, Allah Ubangiji zai hore maka. Allah Ubangiji zai hore maka da ta hanyar da ka zata da ta hanyar da baka zata ba. Wannan sirrin yana da matukan ƙarfi sosai, mujarrabu ne. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Wannan sirrin yana, idan ka aikata shi, zai buɗe maka ƙofofi na arziki na samu, kuma za ka samu farin jini sosai daga wajen jama'a da yardan Allah. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu kamar yadda kuke ganin ta, ko ka ƙara kiran mu a kan WhatsApp number ɗinmu, domin idan ka tura mana saƙo ba lallai ba ne a samu buɗe shi da wuri ba. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya ba mu ikon aikatawa. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu wanye lafiya, ya ba mu sa'a da nasara, ya karɓa mana dukkanin ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, ya sanya mu a cikin bayi waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.